Kashe Bello Turji ya zo, ko kuma a ce mutuwarsa ta zo dab da dab. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda abin yake. Mutuwar Bello Turji ta zo dab da dab yayin da shugaban hafsan sojojin Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewar an fara ko kuma an ƙulla yarjejeniyar cinikayya na wasu jiragen yaƙi da ake yi da Italiya, waɗanda za a siyo jirgin daga ƙasar Italiya domin kakkaɓe ragowar 'yan ta'adda ko kuma ragowar kwamandojin 'yan ta'adda da jama'arsu da suka rage, musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Wanda idan ba ku manta ba, mun kawo muku rahotanni na wasu kasurguman 'yan bindiga da aka kashe tare da tawagarsu, wanda Halilu Sububu yana ciki, wanda Halilu Sububu kasurgumin ɗan ta'adda ne kuma mai gida ga shahararren ɗan ta'addan nan da ya addabi yankin Zamfara da arewa maso yamma, wato Bello Turji. Hakan na zuwa ne biyo bayan da shugaban rundunar sojojin Najeriya da kuma ministan tsaro ƙarami suka lashe takobi da tabbatar da kawo ƙarshe da hallaka 'yan bindiga da shugabanninsu na yankin arewacin Najeriya baki ɗaya. Wannan operation da ya fara na ƙoƙarin kakkaɓe shugabanni da jagororin 'yan bindiga ya kai shekaru kimanin 14 yana ƙoƙarin kawo ƙarshe da kuma raba yankin arewacin Najeriya da zaman lafiya. Wannan al'amari dai na ta'addanci, babu shakka yau shekaru 14 nan arewa na fama da wannan ta'addanci, wanda daga wannan ƙungiya ta fara sai waccan ƙungiya ta ɗora. Idan ba ku manta ba, Abubakar Shekau ƙarƙashin ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram ya ci karensa babu babbaka. Daga baya kuma Mus'ab Albarnawi, shugaban ɗaya tsagin, wato ƙungiyar ISWAP, shi ma ya jagoranci 'yan bindiga yaransa wajen ƙoƙarin tabbatar da ta'addanci a yankin arewacin Najeriya. Sai ga shi daga baya kuma wasu ƙungiyoyi na kidnapping da sauran muggan ayyuka na ta'addanci a yankin arewacin Najeriya sun zo sun hargitsa zaman lafiya a yankin, wanda muke fatan Ubangiji Allah ka tabbatarwa da jami'an tsaro ƙwarin gwiwa na kawo ƙarshen waɗannan miyagu.